Jama'a masu bibiya ta wannan kafa, assalamu alaikum. A wannan faifai za mu ci gaba da tutorial game da formulas and functions in Excel, wanda a cikin wannan faifai na hudu muna so mu magana akan wato one ɗaya daga cikin descriptive summary measure da ake kira measure of location ko central tendency, wato mean ko average, wadda yawanci scientists ke kira by x. So a gurguje bari mu shiga Excel, wato domin mu amfani da functions na wato ita average. So kamar yadda muka gabatar a wancan faifai na uku, mun gabatar da functions na counts, conditional da unconditional. So a wannan faifai za mu gabatar da yadda za a yi calculating average, ita ma conditional da unconditional. Kamar yadda za mu gani a data set ɗinmu ko spreadsheet ɗinnan, muna da short list ne na applicants, wanda ga gender, state, age da kuma date of application. So a yawanci statistic ba haka kawai ake yin sa ba, wato wani abu ne wanda ke systematic. Tambaya ne za ka yi sai ka nemo ansa. Wato ɗaya daga cikin tambayar da za ka iya yi akan wannan shine, a cikin wayannan applicants ɗin, mata ne tsakanin maza da mata, tunda applicants sun kasu kaso biyu, maza da mata. Shin tsakanin maza da mata wa'yanne suka fi ƙuruciya? Wannan ɗaya daga cikin tambayar da za ka yi kenan. Za ka kuma iya tambayar cewar shin wayannan wayanda suka yi wayannan applicants ɗin ko masu neman aiki yara ne su ko matasa ko tsofaffi? So wannan ɗaya daga cikin tambayar da za ka yi kenan, wadda za ka nemo ansarta ta hanyar amfani da average ko mean age. A gurguje, akwai average guda biyu, conditional and unconditional. Kamar yadda muke da count conditional and unconditional, ita ma haka take. Akwai average, akwai average if da average ifs. A gurguje bari mu tafi formula, mu shiga wato a functions, sai mu rubuta average kamar yadda yes, average kamar yadda muka yi a wancan. Sai mu tafi go, ok, sai ka zaɓi range of range ɗinka, wato mu ɗauki gender tunda we are talking about gender. Okay, sorry, this is conditional, muna magana ne na unconditional average. So sai mu tafi function, mu rubuta average, go to, then okay. Then sai mu ɗauki range of numbers ɗin, shine age na gaba ɗaya applicants ɗin. Muka zo ƙasa za mu ga average, wato 35 point something. Wato a kimance ko a jimlace shekarun wayannan applicants ɗin 35 ne. So shin ɗan shekara 35 yaro ne ko tsoho? So wannan shine. Sannan bayan average, wannan shine unconditional average, wadda by merely highlighting wannan range of cells za ka samu statistics da kake so a ƙasa. So sannan sai akwai average if, wadda take conditional average, wadda bari mu yi kamar yadda counts if take, ita ma haka take. Sai mu tafi function, sai mu rubuta average, average if, go to, Then OK, sai mu danna OK. To, a nan za mu sa range na shi, wato conditional variable ɗinmu, shine mu ɗauka gender, sai mu saka criteria, wato mu ɗauka muna so mu san cewar muna so mu san shekarun mata a jimlace wanda suka yi application, suke wannan application, sa female. Sai mu shigo, sai average range shine wannan age din, wato abin da kake so ka kimanta shine. So idan ka duba average, on average female are 40 years old, wato a jimlace ko a kimance ko a kiyasce shekarun mata da suka wani application shine 40. So in kana so ka canza, misali ka san shekarun maza, sai ka canza criterion da male, shine zai baka 38.8 almost, okay, 33.8, sorry, 33.8 shine almost. So in ka duba almost 34. Idan ka duba, maza sun fi mata ƙuruciya cikin wayannan applicants, bi ma'ana shekarun mata, mata sun fi mazan tsufa. So wannan shine conditional and unconditional average a gurguje. Da fatan an ji daɗin wannan tutorial, da fatan za a yi subscribing saboda samun wasu wato formulas ɗin da functions a Excel. Haza wassalam.